Albarkan tana cikinsa. Don haka karka yadda bayan sallar asubahi ka kwanta, karka yadda, saboda akwai albarka alkhassa allati da'a biha annabiyyu. Annabi Muhammad ya roƙa Allah, al'ummata ka mata albarka a lokacin sammako, wato da sassafe. Wannan lokaci na sassafiya, Allah ka yi ma al'ummata albarka. To sai ya ce wa naumu baina salati subhi wa shuruqi shams. Idan ka kwanta lokacin da an gama sallar asuba, zaka ce kayi sallar asuba. Na'am, kayi sallar asuba, ba laifi ba ne don kayi bacci. Amma abin da yasa ake kyamar abin, saboda akwai wata albarka da annabi ya roƙa ma al'ummar shi. Wannan addu'a da annabi ya yi, ko da ba kasuwar za ka je ba, kar yi bacci, saboda ana rabon arzikin. Idan kana bacci za a ce ku bashi, wannan baya buƙata. Idan ana rabon arziki, idan ka biyu, ko dai baka kama hanyar kasuwan ba, za a ce ga wani can yana zaune, ku bashi. To kuma ba wai Ibnu Usaimin kadai ba ne, duk malaman hadisi, misali kamar Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 587, Ibnu Hajar ya ce wa qad warada, an samu hadisi daga manzon Allah, annar rizqa yuqassamu ba'da salati subhi. Allah yana raba arzikin rana a bayan sallar asuba ne. Bayan an gama sallar asuba sai Allah ya raba arziki, ku ba wani, ku ba wani, ku ba wani.
Allahu akbar. Allah ka sanya wa kasuwancin mu albarka, Allah ka ba mu arziki, mu taimaki musulunci, mu taimaki musulmai, mu taimaki ƙasar mu. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na Facebook kamar yadda kuke gani da YouTube mai suna AJY Media Da'awa domin samun sababbin videos da zaran mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.